Saboda haka abin da nake so da ku shine, kun fahimce ni, za mu zo mu yi harka da ku, ko ba gaskiya ba? Kuma yau rayuwa kana duba ka ga da waye kamata ku yi mu'amala. Kuma yau har abada ba a ce wa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kuma na yaba da ku a garin nan, na yaba da ku a mu'amala. Ban taɓa ji an ce kun yi rigima da wani, ban taɓa ji an ce kun cuci wani. Ko kun taɓa gani an yi rigima da ni? Ko ka taɓa gani an wayi gari an ce na yi abun kunya?
Ko kwatance.
To Allah ka raba mu da abun kunya, Allah ya raba mu da talauci. To.
Daga auroki har kin fara mulki a cikin gidan nan?
Ba haka ba ne yaya, cewa in baya nan kan ƙara bada cazan nan, kin ga shi yasa ce ki bari ya dawo sai ya baki.
To cazar taki ce da zaki hana ni, ni da kayan mijina?
Tunda haka kika ce ba zan bada cazan ba, zan ga wanda zai shiga ya ɗauka.
Dalla ki matsa min jan ɗauka.
Ina da mutum Allah.
A to mai gida, zan yi magana, wannan yarinya tana raina ni.
Yanzu haka zami da ku. Yanzu na zo wucewa na ga mutane sun tara ƙofar gidana. Sai rikodin suke da waya. Nace me yake faruwa da aka ce gidana ne ya kama da wuta? Mata na suna ta hayaniya. Yanzu ana yabo na a garin nan. Garin nan ana yabo na amma so kuke ku tozarta ni. Me haɗa ku? Faɗa min.
Mai gida, kawai ina game ne fa a wayata, caji na ya ƙare, na ce ta banni in shiga in ɗauki cazar ka, sai ta hana ni, ni da kayan mijina an isa a nuna min gadara.
Ni na ce kar ta ƙara ba kowa. Idan na bayar aro lalacewa take, kuma da kuɗi nake saya ba kyauta nake karɓuwa ba, kin ji ko? Ki ji da kyau.
Amma mai gida, za ka dinga nuna fifiko alhalin ni ka fara aurowa kafin ita.
Shiga ciki amarya, rabu da ita. Shiga ciki. Shiga ciki ki rabu da ita.
Gaskiya mai gida, abin da kake baka kyautawa.
To zaki kuma ko? Zaki kuma ko? Tsakani da Allah. Ya cancanci a ce ana yabo na a garin nan. Ana yabo na amma kina so ki tozarta ni. Kuma da na fara auro ki jin daɗi ne yasa na auro ita wannan ɗin daga Nijar.
Ni dai ba a kyauta min ba, yawwa.
Sai kin samu yarinya yar bara kyakkyawa, za ki zo ki kashe ta ko? Ke ba ki da wallahi mun kuma ce ke wallahi ki da
Kuma na dai ba zai bar ku ba a gidan nan.
Wallahi tallahi za ke bari.
Kishi kumallon mata, yayin da ka haɗa mata biyu a gida ɗaya, dole sai ka kau da kai, domin kuwa lokaci zuwa lokaci za ka riska ƙananan fitintunu na faruwa a cikin wannan gida. Me ke shirin faruwa a nan gaba?
Malama Rahama, kin san shi so da ƙauna baya wanzuwa a doron duniya sai da gaskiya da amana.
Haka ne.
To don haka kake wata kumbiya kumbiya tsakanin ni da ke, ki fito gaskiya ki gaya mu. Har ya zo a zo a yi nutso da malfa.
A insha Allah, kai ma dai kawai ina so ni maka riƙe da gaskiya da amana.
Don haka ni in ni ne bani da wata matsala. Don haka ni na fi son in ji amincewarki. Kuma in kika amince ko faɗuwa ta zo daidai da zama.
Insha Allah baka da matsala dai.
Na gode, sai dai in fatan Allah shi bar ƙauna. Eh, ai haka zan tafi in bar ki.
Wallahi ya kamata ka huta saboda gobe za ka fita da wuri ba.
Sannan so in shiga ATM ne ɗan zara miki kuɗin da su ma fi haka. To gosulo ne yawa a wajen, amma ta ma'aikata an yi albashi.
Sosai.
To sai na ce tun da mu muna harkar kasuwanci bari in zakura kaɗan dai a sa a baka ya fi a sa a kulki.
Sosai na
To shi ke da sai na.
Shi kuma wannan ɓangare na nuna mana yadda suke tsananin ƙaunar junansu a ɓangaren soyayya.
Saboda haka Aminu Bush, shekarar ka ce, ba za mu bari a tozartar da kai ba, muna tare da kai dimin da'iman, kuma ka ci gaba da taimakawa mutane sama yadda kake fiye da da. Muna tare da kai, ba za mu bari a cutar da kai ba. Na gode, na gode, na gode, na gode. Karki taka mana ƴan uwa.
Na zo ne a
Ina ganawa da ƴan uwana ne na jini.
Na zo ne akan mijina yana fifita mata.
Ƴan uwana na jini. Menene?
Boka, na zo ne akan mijina. Yana fifita mahaifiyarsa akan mahaifiyata. Shine boka na zo ka taimaka min.
Ki. Sai ki buɗe idonki, buɗe idon. Kwantar da hankalinki. ‘Yan uwana ne wannan. ‘Yan uwan aikina ne, ba abin da za su yi miki.
Yanzu mai kike so a yi?
So nake a mallake min shi sai abin da na ce masa.
To, ina buƙatar guziri. Za mu je, za a nemo tokan murhun gidan Kan'ana. A haɗa wannan siddabarin da shi.
Hamisu Keshin! Rabi Karɓu! Ɗan Ladi Gamsal! Olu! Saboda haka za ki kawo mana jattinkiya wadda take da ratsin baki a ƙafar dama.
Boka, ba ni da inda zan samu, sai dai in kuɗin zan bayar, boka.
Ba da haka! Mun bi buƙatar kuɗin masu gidan rana.
Kuɗi hannu da hannu. Dama cin kuɗi sai kuɗin jini. Tun da ke neman duniya kika sa a gaba, za ku same ta kuma za ku ɗanɗana ku lashe.
Boka la'anannen Allah ya kauce hanya, ita kuma hankalinta ya gushe yayin da take neman duniya da kuma mallake mijinta akan mahaifiyarsa. Wa iyazu billahi, ka duba fa ka gani, wai mahaifiyarsa yake fifitawa, me take nema ko kuma me suke nema? Shine ta kawo shi wajen boka, ta ɓata ta bar Allah. Shin ba ta tunanin ibadarta? Wannan ɓangaren shi ma yana nashi siddabarin da kuma bokancin duk na 'yan dabaru don ganin ya raba mata da 'yan kuɗaɗensu.
Game da sha'aninki, kwantar da hankalinki, ki saki zuciyarki.
Allah ma.
Kin saki zuciyarki?
Na saki zuciya.
Ɗauki da bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ƙara ɗaukan ɗaya da bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wannan ne ko? To. Ija. Mai wanda ki haƙuri.
Ta gama da ni, malam.
Lallaɓawa ta yi wajen gabas ɗin nan. Ko da ke bata ƙarasa gabas ɗin ba, can cikin gabas bata ƙarasa gabashi ba sosai.
Wajen gabasa.
Eh, yawwa, daga Gabasawa. Za ta shiga Gabasawa. Samu wani ya haɗa ta da sarkin aljanu, aka yi mata wani asiri, aka haɗa shi da kawun mariri.
Amma ina zaune da ita tsakani da Allah sai ta zo ta yi min irin wannan abu.
Aikin kwana 4 za a yi. Kin ga kullum ƙwaya ɗaya kenan. Shi aljan in bai ji kaza a bakinsa ba, to abin da ake buƙata daga gurinsa ba yi zai ba.
To.
Amma da ya ji kaza, haf kaza, naman kaza ya dinga dan maka duk asara kenan.
Malam, me zai hana in kawo maka su ɗanyu?
A'a, ka cika min ɗanyu. In ke kawo min ɗanyu, ni da nake san talatan ni kaɗai a gidan nan ba mata ce da ni ba, wa zai soya min? In zo kafin fara wannan aikin. Yawwa.
Shi ke.
Yawwa. Ke za a kama su na kame ka irin na gidan gona. Kin gane sai ku?
Su jan kan
Masu jan kan nan yawwa wanda suke da hakan nan. Kin gane za a yi?
Na gane.
To su.
Guda huɗu ko?
Guda huɗu.
Insha Allahu zan kawo.
Ko za a yanke su, a gyare su, sai a dawo da su a kwano.
Shi ke.
Eh, a samu faro, a samu faro. Ruwan sanyin nan faro. Shi ma kamar guda shida saboda aljan ɗin dogon tafiya yake yiwa.
Dogon tafiya.
Dan gaban Masar. Mutumin da ya maka tafiya ta cikin hamada kan ya zo zai maka aiki. Ka sauke shi da nama da ruwan sanyi ko gaskiya ba.
Shi aljanin.
Akwai Allah in ya bare miki faro.
Shin yaushe ne mata za su yi hankali su gane cewa zuwa gurin boka ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa hanyar ɓata ce ɗoɗar.
Ji ƙanshi ko?
Kamar ya na ji ƙanshi. Abin da na sa ka min kenan. Tun ɗazu na sa ka ɗora girkin, amma baka ɗora ba sai yanzu ma ka ɗora?
Sarki, a sha na ce kin ga nai ta nema, nai ta nema ba samu ba. Kawai da ƙyar Allah ya sa ma na gani ashe na bayan wannan galan ɗin, shin na kunna ma na saka.
Ka tashe ni ka ce in baka ashana ban baka ba?
Allah sarki, kin san idan mutum yana bacci ba ya so a tashe shi, kuma musamman ma ke da kin kwanta ana tashin ki sai ciwon kai, shi yasa na ƙyale ki na ce bari in barki ki huta. Ni duk abin da ya kamata yi.
To wai ma tukunna, dafa duka na ce ka dafa mun?
Na ga ke ne ai baki da abincin da yake dafa duka, kuma na ga baki za a yi. Kin ga baki kuma sai girki irin na gidan biki ai. Shi yasa na musu dafa duka. Abin da kike so shi ma dole shi za su ci.
To yanzu ina kifin?
La, kin ga gashi na jika. Eh, da na ga kuna yi. Na dan sa masa ruwan dumi saboda ya dan saki sai in gyara. Gani? Bargi ne mai kyau, sai ki son bargi.
Kake jikon kifin?
Ruwan dumi na saka. Wallahi bargi ne. Wallahi.
To maza maza na baka minti 5.
To.
Maza maza ka gama.
To.
Wallahi kar ka kuskura ka haura minti 5. In ka haura minti 5 wallahi rai zai ɓaci.
Ba zai ma ɓaci ban Allah yadda. Ba zai ma ɓaci ban Allah yadda.
Me ka ce?
Addu'a nake taiwa Allah ya sa abincin yayi daɗi saboda kar a ji kunya wajen baƙi.
Oh, na fita da me?
A'a, wane mutum in ji mutuwa.
Matarsa ta sunna ta mallake shi, ta mai da shi matar, ita ta koma mijin, tana masa tsawa da faɗa.
Uwata.
Baba, sani da dawowa.
Ina babu take?
Tana ciki.
Allah kira mu ita.
To.
Mai gida, an dawo? Ya gajiya, mai gida?
Ya na ga lokacin tafiya makaranta yayi, uwata kuma bata je makaranta ba.
Wai in ta je makaranta yara su dinga tsokanar ta. Wai raƙuma cikin ƴan tsaki.
Kawai wannan abin ne zai hana ta zuwa makaranta? Dan an ce raƙuma cikin ƴan tsaki sai me?
Gida, kalmar nan da ciwo
da a ce malaman makarantar ne suke gaya mata, sai in tafi kafa kafan jin same su. A wani dalili? Ta huce neman ilimi ne?
Ta wuce ba.
Dan me yasa za ta ko dan yara za ta raƙuma cikin yara sai hana ta karatu? Sai hana ta ɗiban ta gomashin rayuwa? Muna da iko mu aurar da ita ne Allah bai ka iko bai ka lokacin ba? Me yasa duk kullum baba in za ta tafi makarantar da ita karatun ta kanta tsaye, babu ruwanta da wani, ba abin da ya shafe ta da wasu yara ko wani tsokane ta ko wani mene, duk zancen banza ne.
Allah wuci zuciyarka, mai gida.
Amin. Amma ni ba zan zauna ta wurin shi ki ɗin ruwa tsaye zan sha.
Kai haƙuri, mai gida, Allah.
To ai ina son mutum ya fita daga cikin hurumin Ubangiji. Abin da aka bawa na Ubangiji to bawa Ubangiji ya yi ikonsa ya saukar da rahamarsa. Ha? Ya guda ɗaya dallin dala ba a sa mata ido, kowa da zancen da zai ce, kowa da zancen da zai ce. To ta Allah ba ta ku ba. Wallahi ta Allah ba ta ku ba. Yarinya ko muna nan duk lokacin da Allah ya kawo mata miji sai ta aurenta. Allah ya sa mu gani, Allah ya kawo mata miji na gari. Ina dalili? Sauri fa, ke nake jira.
Sa mutane suna ban mamaki. Kullum sun zo wai ba sa ganin mu.
Ya mutum zai ganki? Ai duk mutumin da ya rabu da Allah idan sa rufewa ike gani suke yi mu za mu musu, sun manta Allah ne ike yi. Mu ma bayan Allah ne, a gun Allah muke nema. Duk wannan da kika ga muna yi ai bugai ne dan a ci abinci ne.
Haka ne.
Kuma muna nan Allah yadda Allah zai canza mana sana'a in Allah yadda.
Shin da boka da mai zuwa wurin boka, waye ya fi wani laifi? Waye ya kasa gane Allah ɗaya ne a cikinsu?
Rike wannan. Sai ma wannan sai a taba sai a lasin karɓi. Ni ko kina bani mamaki in an baku kuɗi sai ku ke kin sa musu albarka. Haba. A'a, in an baki abu ki ce an gode, guminki ne. Wannan duk da kika gani ba ci zan yi ba, kurmi zan shiga siyan saiwa. A'a. Haba da Allah. An dan zuba min ruwan dan yi wanka na ɗumi.
Kankara ka zuba maka.
Me yasa kike ku haka ne ke kuwa? Kin ki huce, me zaki da kuɗi kina ci kina sha ana. Tara kike kice zaki ganin gida kuma ba ganin gidan kike ba. Can kike tuyo zuwa gidan musu bawo fa Abuja. Ai ta sa miki waƙa. Haba umma, haba umma. Abala'i na roƙe ki ki karɓe ni ubula, na roƙe ki ki yafe ni abala'i, na roƙe ki ki fanshe ni ubula. Me za ki ci? Ci da sha duk anan kike samu, an baki ma tara kike.
Sabuwa.
Na'am.
Wa ina kishiyar ki kuwa?
Ta je unguwa.
Unguwa? Sabuwa, kin yi mummunan kuskure a rayuwarki. Na yin sake har kishiya ta zo ta miki shimfiɗa mai faɗi a cikin gidanki kina zaune. Ta bararraje. Ainihin gaya miki, na ɗauki mummunan mataki. Mijina bai sai ya kuskura ya kamo wata 'ya mace cikin gidan da nake ba.
To Hanne, na yi iya ƙoƙarina. Amma abin ya gagara, wannan ɗin dai duk ina ga tana da ƙwarin kai ne. Shin baki da wani baƙon malami ne ki kai ni?
Hajiya ta, ai hanyar jirgi daban da ta mota. Idan kuma zaka sha giya, ai ka sha ta dubu.
Allah ko?
Bokaye kawai Aikin su sha yanzu magani yanzu, yanzu zaki kai yanzu zaki ga aiki.
Dan Allah kira ka ni.
Kwantar da hankalinki yanzu yanzu ma kuwa.
Shi yasa nake son ki ƙawata.
Kina burge ni wajen ɗaukar shawara.
Muguwar ƙawa ta jefa ta a bala'in bambokayi domin kawai neman duniya da mallakar mijinta ba ta hanyar
Dole sai an tsaya an yi bincike ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ka ne.
To al'amarin naki yana da buƙatar tsayawa a sake dogon nazari. Amma ƙara zayyana min al'amarin nan ƙara ji. Dalla.
To malam, ni malam ni babban matsala ta. Mai gidana ne ya ce zai min kishiya. Ni kuma da ai min kishiya, wallahi malam komai gwara in tattara ina wa ina a ce na dawo zero ni dai da a ce an kawo min wata kishiya. Mun yi zaman kishi da ita.
Ina karki da ɗauka ne ma ni wani aiki ne gadan gadan.
Ah, malam ai aiki ne babban a wannan a gurina tunda ni kishi ne ni za a yi wa. Kaga aiki ne babba a gurina.
Kin ga nace miki kwanan nan wata yarinya ta zo daga Masar. Mijinta zai mata kishiya. Tana kuma tana mata kwatancin gidan nan ta zo ne mata aikin har gobe zancen mijinta ba yayi.
To wala dan Allah ni ma a taimaka.
Karki damu. In dan wannan ne Allah na tuba sai an yi ta.
Sai an yi ta malam. Dan Allah malam ayi ƙoƙari dan Allah kishin nan ka ta shigo min gida.
Wannan ina zuwa ina zuwa. Ga shida a kwashe takwas ka ta Ijan. Ke ma ice ita kuma nari ce. To kin ga akwai matsala. Za ki haɗa wuta da ruwa?
Ina?
Ba zai yiwu ba sai dai ɗaya kashe ɗaya. To al'amarin nan dole sai an kishe nan baki wasa ba.
Malam dan Allah dan Allah malam a taimaka. Kar ta shigo
To bari ina zuwa akwai wani abu. Akwai wani rubutu in ba a yi wasa akwai wata ciyawa da ake yin wani turare. Yadda ake yin wannan turaren. Ah! Manta da wannan ma, manta da wannan. Kun san manta da sarki nan ba. Zan mai da ita yashi. Za ta koma yashi.
Ko me ma malam a mayar da ita.
Allah ko?
Ko menene ma a mayar da ita.
To haka ne, kin gane ko? Zan mai da ita. Ba ba. Kake da kin gama. Eh. Ba wani abu.
Shi.
Dai abun aikin dai ne shi turaren da za a yi ba wani mai abun nan ba ne, akwai na 30,000, akwai na 50. An gama. An gama. Abin da sauƙi ne. Turaren ba wani abun nan ba ne. Da za su kawo.
To malam dan Allah a taimaka.
Ba komai. Ba komai.
To yanzu malam ɗan aikin nawa kake ganin?
Ah, ai fuskarki sai ta sa hankali na ya kwanta, na san ba wasa. Fuskarki ta nuna mun ba wani wasa. Ba wani wani gagan abin da zai yi. Kwace miki sai ba ne ku ne. Abin da Allah ya ƙwace miki. Ki kawo.
Shi ke.
Turare ne dai na san akwai na 30,000, akwai na 50,000. Kuma duk wannan ba gagara zan yi wai in kasa sai dai abin da kika san zaki iya kawo kawo. Aƙalla abin da na san za ka ci wajen 100,000. To amma duk ba irin abin ba abin da Allah ya ba ya wace miki. Kawo.
To shi kenan.
Ba matsala. Ba matsala. Ki kawo abin da ba wani matsala insha Allah.
Tsakani tsakanin gizo da ƙoƙi, a ina gizon ya waɗi a gidan Bello Makera.
Me yake tafa da kai?
Na zo neman taimako akan wani makoci na a rumfar kasuwa. So nake duk yadda za a yi a haukata min shi. Duk mai yiwuwa ko ya za a yi ko kulun kubura za a mai da shi. Ni ina son haka.
Kulli yamal makabuli fata fata.
Mun fahimci abin da kake nufi. Abokin kasuwancinka ne ya hana ka kai arziki. Ana zuwa gurinsu ana ciniki, kai ba wanda yake shiga. So kake a haukata shi ko?
Eh.
To za mu haukata maka shi. Rumfarsa ma zai rabu da ita, kai za ka mallake ta. Haka kake da buƙata?
Eh.
Abin da yake magana cewa lalle za ka kawo ƙaton sa bijimi.
To.
Mai baƙin ƙaho. Za ka iya ko kuwa?
Sai dai ni boka abin ɗaya za a yi mu. Ko nawa ne zan bayar? Ban san inda zan samu wannan san ba mai bakin ƙaho, amma ni ko nawa aka ce in bayar, a shirye nake zan bayar.
Ba na saurin yanke hukunci tunda aljanu suna nan. Haka ne. Abin da yake magana yanzu ya ce dama ya fi son kuɗin. Ka san mu ba za mu yanke hukunci ba. Ka kawo kuɗin, za mu tafi can ƙasar Balhamaliya, a can za mu je mu nemo wannan bijimin sa.
To shi kenan. Ba komai.
Saboda za mu je Balhamaliya, a can za mu je mu samu shi. Balhamaliya.
To, haɗa dai duk yadda ya kama a yi.
To.
Boka duk ba matsala ba ne.
To.
Amma ne vena ku juyo.
Eh?
Ne vena ku juyo.
Sun ce kuɗin nan ba ma riƙe kuɗi a hannunmu, ka ajiye a ƙasa.
To,
Ba ma riƙe kuɗi a ƙasa.
Ban sani.
Ka ajiye a ƙasa.
To, ban sani ba.
Ngwa. Ngwa.
To, ya ce ka fita da langa. In baka iya ba mu nuna ma. Da haka za ka fita. Langa. Da haka za ka fita da langa. Ka fita da langa. To, fita da langa. Yawwa. Ka fita da langa. Yawwa. Fita da langa. Yawwa. Kuɗi da na ce ba ma taɓawa, ga su kuɗi har ₦200,000. Kai, ka saki muryarka da Allah. Wanda nake so da kai. Akwai magunguna, akwai wani turare da zan siya.
To.
Kudil kudil abiya zan siya. Sannan zan siya kudil sharqiya zan mar aiki da shi. Yanzu zan ba ku 3,000 uku kai da ita.
Na me?
Ga 3,000 sai ka ɗan sa a
Idan ban duro na riƙe wuyanka daga nan har gobe da safe baka tambaye ni. Raina mun hankali
Sai da in na fika rigima sai da na shekara 7 ana raba ni rigima ban rabu.
Rahama, ya ko labarin Jamilu?
Ana maganar manyan maguza ba yake maganar wa'innan. Ai na daina yayin Jamilu.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani matashi na samu mai masifar kuɗi. Yanzu ma wani malami wani yan boka nake nema wanda zan haɗa shi da shi ya buɗan bakin aljihunsa.
Rahama, ki ji tsoron Allah fa, da arziki da talauci tun na Allah ne.
Iyaye na fa talakawa ne, kuma in auri talaka ‘ya'yana su ƙare a talauci.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta je wajen boka ko mai dubi, sallata ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. In kika mutu a wannan lokacin me zaki ce Ubangiji?
Haka ne, Allah dai ya kyauta.
Ko ke fa?
Malam Ibrahim.
Malam Mudi.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Gida.
Alhamdulillah lafiya.
Jama'a.
Wallahi lafiya kalau.
Ai gwara mu zauna don magana tamu tana buƙatar.
To da ina da uzuri.
Ka yi haƙuri.
To shikenan.
Kai.
Kai.
Kwana biyu Malam Mudi.
Wallahi alhamdulillah.
Tumomi.
Wallahi alhamdulillah.
Dama ina ta cewa zan same ka mu zauna.
Ikon Allah kuma sai gashi kici mun haɗu a hanya.
Wallahi tallahi. Wai na ce ka san abin da yake gewaya a gari kuwa?
A'a wallahi ban ji ba sai ka gaya mini.
Wato zance ne yake ta gewayawa a gari. Gaba ɗaya kai ka ma zama mijinta ce. Ba a ganin ka a waje, kullum kana gida. Duk abin da matarka ta ce, in ta ce da nan ka zauna sai ka zauna, sai ta ce ka tashi sannan za ka tashi.
Iko Allah.
To ni kuma a matsayina na aminin ka na ce lalle lalle wannan magana tunda tana gewayawa zan same ka mu tattauna ta mu jiya zan.
To ga min laifin hakan.
To ai namiji.
A'a ga min laifin hakan, ga min laifin hakan.
Amma na ka yi yawa kullum kana gida kamar kai ne matar.
Eh da na koma gidan kuma gaba ɗaya sai nake fitowa an ce taimaka min da abin da zan ci. Ni fa bana ciki da munafurci. Ai ban san ka canza ba.
Ai ba munafunci ba ne, shawara ce.
Ban san ka canza ba. Da nake ta ki tubus mugun gamo ashe mugun gamo muka yi.
Saurara mana mai ɗaukar, a matsayina na abokinka amininka duk inda na ji labarin da ya shafe ka zan zo in same ka da magana in gaya maka.
A wannan munafurci ne. Wallahi wannan munafurci ne. Ba ai mutane ba sa gane wani abu. Ai idan ka ga zama duk mutumin da suke zaman lafiya da matarsa in ba a jin tana kai karansa ko kuma yana kai karanta sai ka ji an ce a gidansu ana ce ina ai daɗi miji ce, shi kuma a gidansu sai ka ji an ce ai ta shanye shi. To daɗin zama ne. Ni ba na son munafurci. Matata ne ina son kayana sannan kuma kai ni ba ma mijinta ce ba ne, ni mijin kanta ce ne ma. Yanzu ma haka wallahi kai na ta yi.
To ashe maganar mutanen ta tabbata da ta ce gun boka ne ta kai ta.
Ni ka san su, kai ma ka san su. Ni wallahi in ma in ma asiri ta yin ma ta yi daidai dan tana so na ne ta min asiri.
Maganar dai yanzu ta
Saboda haka ni ba ma mijin ta ce ba ne, kanta ce ne.
Yanzu dai ba za ka gyara ba dai kenan.
Ina abin gyara ciki sake ta?
Ha,
To shikenan ka raba suna manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunna.
Ban isa ba. Isa ba, amma dai magana gyara ai dukkan namiji ya fita a gan shi ya dawo gida ana marmarin sa ba.
Kana gida.
To.
Waye matar kai da ita?
To, ƴan sa ido, to, ƴan sa ido. Ku je ku ta yaɗawa ku ce na zama mijinta ce. Ai bari ka tana guda ɗaya, kuma ni na yarda ta juya ni san ranta yanzu ma aiki na ta yi. To, saboda haka bana ciki da munafurci. Duk abin da jama'a za su faɗa su faɗa, in dai akan mata ta ce ina son kayana. Ni ba ma mijin ta ce ba ne, ni mijin kan ta ce ne.
To yanzu daga gyara kayanka sai ka tashi kana faɗa.
Ni abin gyara, ni abin gyara kayanka.
Ne wa zai gaya ma yanzu ka ji in ba ni ba?
Ni rai da fari yake.
A to kai ba dole dama ka ji daɗi ba tunda mun ci ka 3-0.
Messi.
Eh.
Ya, ai Messi shine bala'i.
Allah.
Ko tsoro suke ji a duniya.
Baban gan sama.
Baban gan sama.
Yarsa ta ganna me ya ƙi mata aure.
Baban gan sama. Yawa, kana ji?
Eh, ina jin ka, kana ban labari.
Ai gaba ɗaya yanzu ni bal sai dai kawai in yi dariya.
Gaskiya ka Shehu, shikenan.
Wallahi. Shehu, eh.
Yawa.
Sai a ci ba.
Eh. Ji wancan mutumin. Tuntuni yarsa ta zama gandame mai yaƙi mata.
Ni abin kyamaki kenan. Yarinya tun tana yarinya karama.
Eh wallahi.
Tun da kyanta fa. Tun da kyanta wata yarinya.
Hatta abin Eh?
Ta ganda. Ta koɓe gaba ɗaya yanzu yarinya.
Yanzu ka je gidan ba sai ka rasa tsakanin uwar da ma da yar wace ce uwa.
da uba To ka shawara.
Bambance.
To ka shawara.
Eh.
Da kake shiga wannan.
Ah, Allah ya sauke ni.
Hankali a kwance. Ba wahala.
Ni ai an ba da ni.
A'a.
Wallahi.
Allah shi shawara na baka.
Alƙuran.
Ce ke dai kin fi ganewa. Ana ta cin ribar itace.
An yi ba zai yi. Dole in ɗan tsaftace gidan ko yaya yake.
Oh baba, ina Hadiza?
Tana ciki.
Amin ita.
Hadiza! Hadiza! Maza ki fito, babanki yana son ganin ki.
Wato shi lamari na duniya da kika gan shi nan ko?
Da baya.
An da lafiya baba.
Oh, uwata. Ko? Uwata. Da ke nake. Da yanzu a samarin ki babu tsayayye?
Ki ɗaga kai mana ki amsa min.
To. Ina Hamu da kika gaya mahaifiyarki?
Wallahi baba shi da tun da ya magana bai ƙara zuwa ba.
Hankalina ya kwanta da yaron nan Hamu. Na yadda zai iya riƙe min ɗaya. Ban tursasa miki na ce ki je ki matsa sai kin nemo miji ba. Domin sai ki je ki nemo tumun dare. Ki yi haƙuri. Allah da ya yoki zai baki mijin da zaki aura. Kar ku damu da maganar mutane.
Ai mai gida ka san samarin yanzu ba su da tabbas.
Da rashin tabbacin su ai Allah ya fi su, Allah ne ya yi su ai. In ta ci gaba da addu'a ta riƙe Allah da manzon Allah ba za ta taɓe ba. Ki fahimce ni? Ki zama do tarbiyyar da muka baki mun yarda da ke, mun aminta da ke. Ki haƙuri, ki ci gaba da sallarki da ibadarki da zuwa makaranta a kan kari. Kin fahimce ni? In Allah ya so ya yarda Allah zai baki miji nagari. Kin fahimce ni? Kar ku yi son zuciya. Kar ku yi son zuciya, kar ku bar Allah ku yi wani tunani, ku riƙe Allah ba za ku taɓe ba. Kowane lokaci za su iya zo musu da yaudara, shi yasa nake to ta ki shiga ciki. Ina fitowa. Ina tahowa ina shan gowa ƴan samari wa ƴan murya ake mun.
Ana cewa me?
Baban ka sama wai ya kau da kai. Kake wa ƴarka aure. Sai dai dariya. Sai dai ce Allah sarki.
Ido sana'ar banza.
Yaro man kaza.
Luƙi yar ci gida. Luƙi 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 yar ci gida.
Mun
Ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba?
Man matara yanzu ne. Man matara yanzu.
Ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba? Kin zo kin same su a waccan sufar da baki fita lafiya ba. Ba a shigo mana nan ba tare da izinin mu ba.
Man matara yanzu ne ke.
Matara zane da.
Na je din gara na ba.
Gwande gwande. Ga. Me yake tafa da ke?
Dama saurayina ne.
Na san abin da yake tafa da ke tun baya. So kike yi a mallake shi sai yadda kika yi da shi ko yaya?
Salon ƙarya da yaudara cikin yanayi na sigar bokanci da yaudarar jama'a.
Bukatar ki ta biya. Buɗe!
Fa je din gara na ba.
Me ya fi ci in kika yi?
Eh, yana son wainar kwai.
Wainar kwai? Idan kika soya wainar kwai sai ki barbaɗa a kai. Ki bashi ya ci. Tsarin hagu.
Me za a ba ku?
Kina jina? Gasasshiyar kaza da mai, kar ki bari ta bushe. Da man ta nace ki rufe ki kawo.
An gama.
Ki tuwa.
Gaba ɗaya ban ji daɗin wannan lamarin ba. Kun nuna min harkar kishirwa, kun nuna min harkar yunwa, ba don komai ba. Mu wannan sana'ar da muke ba ta kishirwa ba ce, ba ta kwaɗayi ba ce, tara kuɗi ce. Kawai mace ta zo ta yi magana, maimakon ku ce a kawo kuɗi, kawai ka ce a kawo kaji.
Kamar yaya? Tun da muka zo gidan nan mun ci nama? Yau sai rabo da ga nama. Ba idan ji kanshi ba. Dan me ba zan ci a kawo gasasshiyar kaza ba? In ci in murmure. In fita a ga jikina ya bulbul.
Saboda ka ci kaza shi yasa kake so ka ɓata min aiki, shi yasa kake so ka murmushe min aiki na. To da sake, billahi lazi ba ta yiwu ba. Sai dai duk abin da za mu yi da ku akan wannan mu yi abin da za mu yi da ku, sai dai mu ɓata.
Bari ma in tambayi ka, suwa suke nemo maka kuɗin?
Har idan mage ya waye, in ɗauko ki daga ƙauye har kin samu abin magana ko? Biki san kuɗi ba, biki san birni ba, biki san ƴan birni ba, na ɗauko ki kin zama mutum, an goge za a yi min rashin mutunci.
Ai din.
Bari in gaya ma wani abu. Kana ji na?
Eh.
Ai hannu ɗaya ba ya ɗaukan jinga ba kai kace wannan abun ba. Taron dangi muke mu yi. To ta kai mun dakatar. Mun tsayar.
Za mu tafi, alli ne fa yake aiki. Duk inda na zo na murguɗa mutum alli, zan canza masa yanayi.
Ke, yi wannan.
Kun me? Gani banza.
So, gani.
Kai ka hawan ungulu da koki ne. Yawwa, yawwa eh.
Na ce.
Mun tsaya. Wannan abu da ƙarfin mu da tunanin mu lissafin ka muke. Ba sai ka ba da kai ko bayanka. Ka gane ko?
Kuna fita.
Taron dangi muka yi.
Dama an ne. Muna fita zan goga wasu.
Su ba za ku
Yawa. Ku tsaya. Haba. Haba dan Allah. Wannan har ya kai abin da zai zo da mu da ko mu bata. Zaman duniya guda nawa yake? Kwana nawa za mu yi a duniyan nan? Mu tsaya mu haɗa kanmu. Mu tsaya mu haɗa kanmu. Mu zama tsintsiya dubu maɗaurin ta ɗaya. Ba wanda ya isa ya ci mutuncin mu. Amma yanzu in kuka tafi ni na tafi muka yi uwar watsi, mai gari ya waya?
Kai ne ya
Daga baya kuma ranmu ya ɓaci mu ta kashe junanmu. Me ribar mu?
Kai ne ranka zai bace ba ranmu zai bace ba.
Sai yanzu ka gane haka?
Eh.
Kana ji na?
Eh.
Abu ɗaya ne. Sai dai idan an kawo kuɗi a lissafa mu san nawa aka kawo. In kuma za a raba a ɗauko su a zuba su a ƙasa. Irga a kasafta kashi uku. Kaso ɗaya na jeji na ciwo magani. Kaso biyu mu raba. Kowa ya ɗau ɗaya. Ba wani babba ba wani ƙarami. Ka yarda da haka? Mu ci gaba da.
Zan duba an gani.
Za ka duba?
Eh, insha
To, idan ka duba ka nemo.
A ku zo mu koma. Ba komai za a yi. Za a koma eh.
Tabbata za a yi hakan? Shi kenan.
Ita fa ƙarya fure take ba 'ya'ya, kuma Bahaushe ya ce ramin ƙarya ƙurarre ne.
Sabuwa. Sabuwa ke.
Wai kiran menene ake ta yi min ne ka?
Haba haba sabuwa. Mace a rinka kiranki a rinka kiranki kamar kin wanka a kududdufi dodon kunnen ki bai aji sosai. Haba da Allah. Magana ce ta abin da ta shafi tukunya. Saboda kin magana tukunya ko to na ba wa tuni kuɗin. Nace in ta saya sai ku riƙa amfani tare ko.
Ban yadda ba. Gaskiya a bani kuɗi na in sinawa, idan ya so in girkin kowa ta zo sai ta ɗauka ta yi amfani da shi.
Wai dan Allah dan Annabi sabuwa, wai ke me yasa duk wata hanya ta maslaha a rayuwa ba kya son ta? Me yasa ba kya so?
Haba yaya, me aibin tukunyan da miji ya siya? Kin ce ba za ki ci a nawa ba, ya ba da a siya kuma kina so ki kawo wani fitina a ciki.
Ki dalla dakata min, ba da ke nake ba, da mijina nake.
Kar ki gigita min ita, kar ki sa ta zo tana mafarki da daddare wallahi.
Saboda ni an auro dodanniya ko?
Shikenan, magana ce dai ta kuɗin tukunya ko ba za ki amfani da tata ba, bari a baki. Ba shikenan ba. Wannan magana ha ba da Allah dan Annabi. Ba shi 500 na bata, ba ni 500.
Ba ni da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kenan ni ga wanda ka bani, tunda za ta siyo kowa sai ya amfani da nashi, ni ma zan yi da nawa.
Allah tuni. Na gode miki a tuni, Allah ya miki albarka. Ga mace har mace, amma fitina ta hana ta hana zauna da ita lafiya. Tana jin daɗin zama fitina ki. Atine, na gode. Allah ya taimaki dangin mijinki, kin ji ko? Eh, Allah ya musu albarka dangin mijinki. Allah ya taimaki dangin mijinki. Allah ya taimaki dangin mijinki Atine. Allah ya taimaki dangin mijinki.
A'a.
Saura kwana nawa ne mutum ko taɗin aure ba zai ƙara yi ba a cikin gidan nan.
Manzon Allah ya koyar da mu cewa duk wanda ya tsinci kansa a matsala to ya shiga addu'a da kuma azkar da gaya wa Allah halin da yake ciki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salamu. Daga ina kake? Ka je ka shintake ba lokacin da ka saba dawowa cikin gidan nan ba.
Wallahi Umma ce ba lafiya. Aka gaya min shi na biya na duba ta. Wallahi duba jikin na ta ma ce in gaishe ki.
Sanni mai Umma, to bana ansawa. Ni ce maka bana ansawa.
Umma ce fa.
Umma. To bari in gaya maka. Kakka kuskura wallahi ka ƙara fita daga cikin gidan nan ka je gurin Umma ba tare da ka sanar min ba.
Shakur miki. Ba zan ma ƙara zuwa ba sai na gaya miki.
Ku ce ɗaki.
A yunwa ba nake ji wallahi ni. Ina abincin ya ba ni ɗan tutun na kafin shiga.
Yunwa? To ban dafa da kai ba. Iya ciki na ni kaɗai na dafa abinci na ci. Ka je can gurin Umman da ka je ta ɗau abincin ta baka. Au da ka je can baka ƙoshi ba?
Umma ba ta da lafiya, ba ta yi girki ba.
To ban dafa da kai ba. Ka je can ai akwai masu garau-garau.
Shikenan ba komai. Bari in je yawon studio a nan ma in samu, in Allah ya sa an dace an ka abinci sai in ɗan taɓa.
Oh, in ka je can ɗin ma ai ya isa na ₦50 ya ishe ka. Shinkafa da wake da manja da yaji.
Mata na amfani da gurɓatattun malamai da kuma bokaye suna kauce hanya wajen mallake mazajensu domin su cutar da su kuma su musguna musu.
Ai ba za ka zo ba.
A ina, ai kin san shi alƙawari kaya ne, in kai ƙoƙari kake, in dai mutumin arziki ne kaga ka cika. To wani kwastoma ne na yi daga Nijar. To Allah ya taimake ni na samu yanzu na sallame su, na ce to bari in zo in cika wannan alƙawarin. Kin san ba inda ake fara samun mutumin banza sai wanda in yi alƙawari ya ki cika.
Ni ma dama akwai wata walima da na shirya maka, ina zuwa.
Allah.
Shigo, na ga shi na ɗauko maka abu.
To. In ka ji aka ce maka zuwa alheri ne.
Bokaye na amfani da kalmomi na ƙarya da kalaman ƙarya wajen jan hankalin mutane da kuma kau da hankalin mata daga menene hukuncin addini da kuma sanin Allah. Suna ɗora su akan abubuwa na ƙarya wanda zai kai su ya baro su a ƙarshen rayuwarsu, duk don neman duniya da kuma mallakar mazajensu a hannunsu da kuma korar kishiya wacce abokiyar zamansu ce. ‘Yar uwa, idan har kika bi Allah, kika koma ga Allah da addu'o'i, duk abin da kike nema a duniya za ki samu, ba sai kin je wurin wanda zai miki ƙaryayyaki ba, wanda ko sallah baya yi ballantana ibada, sannan kuma ya ɗora ki a kan layin da kike tunanin shi ne.
Wannan gidan ɗaya ne, wannan gidan biyu ne, wannan gidan uku ne, ga gidan huɗu, ga gidan biyar, wannan gidan shida ne, ba na son gidan shida. Me ke tafa da ku?
Boka, matsala ce tsakanina da kishiyata. So nake a yi mata aikin da ba za ta ƙara sha'awar yin aure ba a rayuwarta.
Na san da wannan bayanin tun kafin ku zo.
A'a, ni kuma gani nake yi sabuwa. Da a yi mata wannan a gani na kawai a kashe ta a kowa ya huta, shikenan kika kowa ya huta.
Hakan ma.
Wannan ki yayi daidai, saboda haka zan yi miki aikin da za ta bar gidan mijinta, zai rabu da ita, ba zai ƙara ƙaunarta ba har abadan abidina, kuma za ta fito daga gidan mijin, ba za ta yi yawo da ƙafarta ko hannunta ba, za ta yi rayuwa ita ba a duniya ba, ita ba a lahira ba, kuma ba za ta auri ba.
Yawwa boka, shikenan.
Wannan bayanin ki yayi daidai.
Boka, ina ragowar abokan aikin naka?
Na aike su Isra'ila su je siyo min cefane, tun da ke uwar munafurci ce. Kin sa munafurci a ranki sai kin tambayi ina suke. Shi aljani baya so a riƙe masa bincike. In kin gansu kin gansu, in ki gansu ba ki gansu ba. Sarkin munafurci.
To yanzu boka nawa za a baka?
Ciniki da mu, tunda ba shago na buɗe ba, ba a ciniki da mu. Duk abin da ike jakakku ku buɗe ku saka.
A cikin wannan ƙarƙashin ƙwaryar. Saboda haka zan baki magani yanzu. Ɗaya mafarin girka. Biyu idanun tebur. Uku duwatsun murhu, biyar mayatsin hannu, shida kwanakin mako, bakwai kwanakin aiki. Ki rantsa idan ki ki ɗauki wannan magani. Rantsa idan ki ki ɗauki da hagu da hagu za ki ɗauka, ba ma san al'ada ta hanyar. Saboda haka wannan maganin sai rana ta kwallare za ki je bakin ɗakinta. A ranar ba za ki sallah ba, za ki kashi ba ki tsarki ba. Ki fitsari ba ki tsarki ba, ki je ki tsallaka ki sa mata wannan magani a bakin ɗakin ta, shi kenan magana ta ƙare. In dai ta tsallaka shi kenan hir. Ku tashi ku tafi da baya. Ku tashi da baya ku fita kuna zaki na.
Me yake sayarwa?
Dambu.
Da sarki. To miki juye.
In za ka siya ka siya, in ba ka siya ba ka zan kawo ni.
Nawa nawa ne?
20.
Ba rage.
Ba rage, ita kuɗin shi yake.
Naira 20 20. Ba rage kwata kwata? To. Na saya. Zan ƙara miki ma. Kiga daga ciki akwai kwano na jingine shi nan bakin ƙofar ɗaki. Ki zuba mai su a ciki. In bakin kwanon ba daga cikin ɗaki akwai sai ki shiga. Ki da komon kwanon.
Nan gidan?
Nan gidan eh. Shiga mana. Shiga. Shiga ma san wani shiga mana.
Fashe ka wallahi na yaga ka wallahi a gurin ɗan wata tuwo tuwo ce irin wanda kake harka sai ka zo ka ce ta kawo ma talla ka shiga ciki kuma zai kai.
A'a, sadaka ce zan bata shi ne dan gwada
Me ma na kai saurara da Allah.
Ba ban zan wata ba. Allah ka san wani gwada ne zo ta taɓa yarinyar nan nace dan Allah.
Gwada. Kai wallahi kai Darajar gemun nan Na sauke ba za ka yi mana shiru ba.
ban Allah. ne bai sa bayani mana.
Kai an gaya ma mu za ka wannan iskancin na shiga bakin ka na shiga fa na
Allah wala Allah
kare. Kuma salam.
Akwai gemun da ake iya bari. Akwai gemun ko da za a bari wannan ba dan ba wallahi zan ba ka ta murmusa shi. Kai haƙuri amma kai haƙuri.
Mu zai gwada
ya haƙuri ya haƙuri daman ai haka ta kamata dinin ta dano kai haƙuri abin da kai duk za a yi maka ya haƙuri.
Ya ci darajar ka.
Ya
amma ban da haka da gayan nan sai na fitar mai.
Ni na sani. Wallahi ni kana ba dan ina kusa ba tsaya zan yi kai aika aika. Da za ka mutane su da Haba inji.
Eh.
Ba girman ka bai na gaya maka na gaya maka na gaya zancen nan ba ɗaya ba biyu ba uku ba ne mace kai aure. Wannan sana'a da kake tunani to wai ka zo kai malamin mata ba riba bace ba sana'a bace. Su ma matan banda ƙwaƙwalwa kifi gare su ta zai zo wanda ganin ka ta wai malamin mata. Kuma kai ka zo da ƙarya. Baba. Yanzu dan Allah dan Annabi duk maganar da nake gaya mai ki ji tsoron Allah ki sa Allah a ranki da manzon Allah cewa abin da ke gani Allah ne ya shirya shi haka Allah ya so yayi.
Mai gida na ga nan ne fa ba nisa nan wajen Malam Idi fa. Yadda mutane suke zagarabtu a wajensa abin sai ya baka mamaki.
Ba su da hankali ne ai matan. Ai da dukkanin mata suna da tunani da hankali har aka ce ku yi salloli biyar an yi muku cin riba. Duk sallar da kai ka roki Allah ya baki biya ma bukatarka amma bai yi amfani shi wanda yake je gurin nasa shi Malam Idin idan da kina son ki je ki yi wa yakki magani ta samu miji shi ya fare wa kansa ma ya samu matar da za a aura mana. Ko duk matan da suke sibiri suke kaiwa suke kawa a ko da zai aura duk ba sai dai lalata da iskanci ba.
Mai gida na ga muna yi iya bakin gwargwado.
Ke bari in buɗe miki harkar nan kin bance ni wallahi ƙarya ne. In dai kin yarda da Allah da manzon Allah to ki tsaya kyau ki dogara da su ki riƙe Allah da manzansa ba za ki taɓe ba ba za ki sha wuya ba. Kuma ƴata ka Hadiza ko da bayan raina ban yadda ban laminta ba ki kai ta gun wani ya mata addu'a ba na so. Ke in kika yi sallah ki roƙa mata Allah ya bata miji nagari. Ni in ne sallah roƙa mata Allah ya bata miji nagari amma ban yadda ban laminta ba ki ɗauke ta ki tura ta gun wani boka wallahi ranki zai ɓaci. Kin ga akan wannan billahi lazi aure zaki za mu iya rabuwa da ke dindindin haihata haihata.
To ai shikenan mai gida tunda ka hana tunda ka nuna baka so a magana ya wuce.
Wallahi ba za a. Idan na gaya miki kin ga akwai malamai na Allah na annabi waɗanda za ka je sauke maka alkur'ani a yi maka duk abin da sadaka amma duk mutumin da zai zo ya ce da mace ta yi ta kawo zakara ko ta zo da daddare ko ta kawo wani ɓangare ko ta yi kaza ko ta yi kaza to boka ne babu Allah a ransa.
To ai ni gani na yanda an fi yarda da Malam Idi.
An baki wasa ba zan gwabza miki mai to ni ban yarda da ki ba.
Gaskiya mai ɗaci, wannan ita ce haƙiƙanin gaskiya. Ƙarya ce ƙarya ce. Idan mutum zai baka riga a duba ta jikinsa.
Saboda haka kai maza maza ka tafi can bangon duniya, ka je ka tsinko min gashin tsakiyar kan sauro, sannan ka tafi can ƙasar dala Ka je ka ɗauko mun kashin ƙuda ka kawo mun. Ba na son wasa, ba na son wasa, ba na son a yi mun wasa. Kai da ke jira. Haihata haihata. Ba da kai.
Boka, wani ne yake bi na miliyan 10. Shine na zo taimaka min da ƙasar shuri, an ce ana haɗa laƙani da ita. Yanda zan samu a kulle masa baki.
Ka zo da zancen banza, wa ya gaya maka ana amfani da ƙasar shuri? Kai kan da garki, kana bayyana mana laƙaninmu. Aljani ransa ya ɓaci, ko kuke ɓata mutanen ɓoye aikinsu? Ina ka san ƙasar shuri? Duk duniyar nan ba wanda ya san ƙasar shuri sai sarkin aljanu. Kuna zuwa gurin mutane suna ba ku ɗan magunguna na ƙarya. Saboda haka ka tafi tun da kayi kan da garki, ka je gurin wanda zai baka ƙasar shuri i baka shuri, sannan kuma ba za ka fita lafiya ba ka ba ta wa aljani rai.
Yanzu zan baka miliyan 2 in ci miliyan 8. Kai za ka yi min wannan taimakon.
Eh? Ki tafa ya tajin tajin ya bar wa ya wuƙi wuƙi ya uca uca an boyi ya ina ya wanga ina.
Wannan ita ce hanyar da dukkan bokaye ke bi wajen tsoratar da masu zuwa wajensu da kalamai waɗanda su kansu ba san me suke faɗa ba da kiran aljanu.
Ina ina ina. Saboda haka tun da kai maganar za ka ba da kuɗi har miliyan 2 dindi, aljani ya yi dariya kan miliyan 2. Kar kai zaton mu aljanu ba ma son kuɗi, muna so. Saboda haka yanzu sun tafi bayan duniya yawo, da yanzu za a baka wannan magani. Saboda haka bari na tambayi yau za su dawo. Gulubul kiɗimani haihata shinshin ɗashin, ka je sai sun dawo ka zo ka ɗauki magani, ka fita da baya, ka fita da baya, tunda ku neman duniya kuka sa a gaba. Ku dai ku yi kuɗi, ku dai ku ci amana. Mu ne sarakan cin amana, mu ne sarakan zalunci, mu ne shugabannin cin haram.
Lallai wannan boka yana da salo kala-kala. Tabbas su ne shugabannin cin amana da cin haram.
Allah kiyaye hanya, Allah tsare mai gida. Allah kai ka lafiya, dawo da kai lafiya.
Baba, duk wanda yake da budurwar ya a gaban shi, ki ba shi da wani aiki illa sa ido da kula da duk motsinta da duk kaiwa da kawowanta. Ki sa ido sosai, ki matsanta mata da abin da ta yi ba daidai ba, ki mata faɗa, in na duka ne ma ki dake ta. Domin ki tabbatar ta tsira da tarbiyyarta kuma ta kai budurcinta gidan mijinta. Ki haƙuri. Kin fahimce ni?
Ki haƙuri. Gidan Allah da zan riƙe amana.
Ki riƙe amana. Ki haƙuri kuma ki riƙe Allah da manzonsa. Hukunci ne babba, za ki samu ribar zaman duniya har da ma lahira. Idan kika saki wannan layi, to kuma kin shiga hargitsi da hayaniya.
Allah da zan riƙe amana.
A kula.
Allah.
Zan tafi. Idan Allah ya sa tafiya ta yi min kyau, sati biyu zan yi rak in dawo.
Za ta ma yi kyau tafiya.
Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fata na dai Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya kai ka lafiya. Allah ya sauke ka lafiya. To, mai gida a dawo lafiya, ni dai zan ci gaba da yi ma addu'a dai. Allah ya dawo da kai lafiya.
Tabbas dukkaninmu masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu akan amanar da Allah ya danƙa mana a hannunmu. Shi sa aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. ‘Ya'yanmu amana ne, tarbiyyarsu tana hannunmu, dole mu tsaya mu kula da ita ta hanyar addini da kuma abubuwan da suka dace. Wannan matar ta je wurin boka ta karɓo magani, ita ma tana yunƙurin zubawa kishiyarta domin ta kore ta ko kuma ta cutar da ita. Wannan babban al'amari ne da yake faruwa a cikin mata a yanzu, ko kuma in ce a wannan zamanin. Hatta 'yan mata na amfani da magunguna irin waɗannan wajen mallake samarinsu tun a waje. Lallai an shiga wani yanayi wanda aka bar Allah, aka bar koyarwar addinin Musulunci, domin Musulunci ya hana mu zuwa wurin boka, domin me ɓata ne gaba ɗaya.
Zo mu je. Wallahi sai kin tsallaka. Wallahi sai kin tsallaka. Fito mu je. Fito.
Me zan tsallaka?
Ki zo ki tsallaka. Zo ki tsallaka.
Wannan shi ake cewa ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Bayan ta zuba ta ƙarfin tsiyama take so ta saka ta.
Malam, abin da ke tafa da ni.
Shi nake so dama. Shi isa nake so kintsa sosai.
Nan ce dai malam ta girma. Ta rasa miji malam, ko an zo ma ba a tsayawa. Ba wani tsayayye, abun fa yana damun mu wallahi.
Budurwa ce kenan.
Budurwa ce.
To karki damu.
Malam, ka taimaka, duk abin da ya kama don Allah ka ɓoye ka gaya mu.
Abin da imanin Sani ai shi yayi ne.
Sosai.
Ƴaƴan Malam Sani ƴaƴana ne.
Haka ne.
Abin da zan wa ƴaƴana Malam Sani ma shi in wa ƴaƴansa.
Shi yasa na garzayo wajen.
Ba wani abu. Ba wani abu. Shi sha'anin rayuwa ai dama rashin jini rashin ba za ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, me ka gano?
Yau yarinya ai bakin aljani ne ya aure ta.
Bakin aljani malam?
Wuluk bakin aljani ne dan Tanzania. Kuma mugu.
Malam, me abun yi malam?
Wannan aikin ba ƙarami ba ne. Za a yi gwagwarmaya.
To. Kamar
amma da Allah Ubangiji ya kawo ki nan gurin. To ni zan yi iyakacin bakin ƙoƙari na tallafa. Ba na mantawa a Gabasawa tana yawo a unguwar, abun duniya idamu uban ya idamu mutanen unguwa. Tana tahowa da jikinta gandar gandar gantsar gantsar gantsar, haka take yawo a unguwar. Abun da ya damu uban nan sai ya zo guri na ya gaya mu ita yarinya ta ki auruwa na cika da mu ta ba a yi sati ba yarinyar nan ne raga raga da aljanin nan na kore ta. Aljanin tare yake da wasu 'yan ƙato da gora amma na aljanu.
Aljanu.
Kin sa a cikin aljanu ma akwai 'yan ƙato da gora.
Gaskiya ne wannan magana.
Idan na kashe 60 sai 70 su taso. Kin san ba sa mutuwa su. Idan na ƙone 60 sai 300 su taso.
Ni malam ka taimaka min malam, ni ta kaina ne.
Kar ki damu. Kar ki damu, yanzu abin da za a yi akwai wani turare da za a yi mata.
Malam, kai mun ƙoƙari, so nake kafin uban ta dawo.
Kar ki damu.
Ba shi mamaki.
Za ku kawo ta nan ta kwana.
Ta kwana malam.
A babbaka mata turare.
Daga kai sai ita a gidan a ɗakin malam, ai kaga wannan al'amarin da wuya.
Bakin aljani, ga bakin aljani. Ga bakin aljani.
To.
Dan Tanzania. Na manta da ce kira shigo dan Tanzania ne.
Eh.
Ba dan ma sai in ku tsoro ba. A gidan zan zo. A gidan naku zan yi to abin da yake faruwa. Da aljanu sun tashi fitowa. Ba a gidansa fitowa a hankali.
To malam, in dai za ta zo ta kwana kuma ta samu lafiya malam, a taimaka.
Ba wani abu.
To.
Shi wannan aljani tattara ina sai ina sa zai yi kama gabansa.
To malam, me kake gani za a yi? Nawa za a kashe?
Ai ta ce ai. Wanda za a kashe ai ba wani mai abun nan ba ne. Za a haɗo ta da kuɗi 20,000.
20,000?
Eh, akwai wani turare Wardi Gunagus. Sunan turaren Wardi Gunagus. Shi za a saya.
To ba matsala malam.
To in aka zo aka yi wannan sauran bayani ko ta samu lafiya sai in yanka muku sai ku kama.
To ba matsala buƙata za ta biya, an gama.
Ku haɗo ta da Ina irin kazan ta gidan gona, irin zakaran na gidan gona.
Eh.
Katan nan.
Eh.
Yanda take gandan ɗin nan.
Eh.
To a samu gandame mai.
A zo da shi?
A'a, ku yanka shi.
Au.
Ku soye shi tas.
To.
Ku haɗo ta da ita, ku haɗo ta da shi da ita a ba ta talauka.
To malam.
A ta zo gaba ɗaya.
To an gama.
Ba komai.
Zan turo ta malam. Malam, muna cikin wani hali.
Shi aljan
Muna cikin wani hali malam.
Aljan bai da kirki.
Ni na daina zuwa gidanku.
Wallahi ba haka ba ne, kin ga ku ni dama akwai wani magana da nake so na gaya miki. Wallahi Samir tun san da ya zo gidanmu ya tafi har yau ban ƙara ganin shi ba, kuma in na kira wayan sai user busy.
Harkoki ne suka mishi yawa, ki bari da daddare ki kira shi, za ki same shi lokacin yana huta.
Shikenan, na gode sai. Bye bye, ki gaida gida.
Tabbas wannan mata ta ci amanar mijinta, domin kuwa ya gargaɗe ta da kada ta je gurin wannan boka ko ta kai masa 'yarsa wajen wannan boka domin samun miji, amma kuma bayan yin tafiyarsa ta je kuma gashi ta aika wannan yarinya Gidan wannan boka. Tabbas babban cin amana ne wannan, kuma gashi yanzu ba a san mai zai faru ba a gidan wannan boka, domin kuwa zai yi amfani da tsibbace-tsibbacensa wajen ganin cewa ya yi cimma burinsa da buƙatunsa a kan wannan yarinya da kuma wannan mahaifiya tata da ta ci amanar mijinta.
Malam.
Kin san cikin gari ma akwai mutane.
To malam, ni ba nan ne Ni ba nan ne ni ya kama.
Kama ɗaya ɗaya na kama ni. Ka fito, Allah ya tsina albarka.
Malam, dan Allah ka tsaya ka saurare ni.
Rahoton da zan kai CID. Billahi lillahi kana ban fai.
Tsaya ka saurare ni malam, dan Allah.
Me faru?
Mijina ne ya sake ni saki uku malam. Ya sake ni saki uku.
La ilaha illallah Muhammad, kake damu, kwanta da hankalinki. Ina da hanyar da za a bi a gyara magana.
To dan Allah malam, ya za a yi?
Kar ki damu, Kar ki damu, kar ki damu. Bari yanzu, kin san aikin ki bai kai wuyar wannan ba. Bari in na gama wannan aikin sai ki zo mu zauna a warware maganar a da yadda za a gyara ta.
To dan Allah malam a
Ba ni kamar awa 2 ko 3 ko 5. Ki dawo.
In dawo ke?
Ki dawo ba, eh.
To shikenan malam, zan dawo.
Dan ka fita Allah ya tsina albarka.
Dawo.
Wallahi rahoton ki zan kai zuwa Bulgaria.
Kullum ƙarya da yaudara suke amfani da shi, amma kuma masu zuwa wajensu ba sa iya ganewa. Shin mai yasa haka ne?
To, kun san dai lamarin nan bai mun daɗi ba. Yau in na gaya muku cewa wannan abin da kuka yi min ya min daɗi, ne wa raina ƙarya. Daga cewa za ku tafi kwana 2 ko kwana 1 ne ma kuka tafi kuka je kuka shantake a ƙauye. Ku duba fa ku ga yadda gurin nan ya kaca-kaca ba harka da ku nake wannan mu'amalar. Yanzu mai gari yawa, yanzu da kuka je ƙauyen kuka shantake me kuka samu? Sai dai ma abin da kuka samu ku je a can ƙauye manya su tsatsage.
Mun yi ziyara kuma mun samu lada.
To, ai kai yadda ka san kanari in ka fara zance duk maganar da aka yi sai ka mai da gurbinta. Ka zama ɗan magori.
To ba za mu je ziyara a ƙauye ba.
Albishirinku. Bayan tafiyar ku harka ta faɗo min mai tsoka mai rai.
Awa.
Kwarai kuwa ta naira miliyan 2.
Miliyan 2?
Ta yi wadaƙa da kuɗi a
Insha Allah yadda harkar nan ta zo mu tsatsaga ba zan muku mugunta ba. Ku ku ci ni in ci. Naira miliyan 2 ce za a samu. Ku je yanzu nake so ka je ka ɗebo ƙasar shuri ka kawo min.
Kana ina?
Gani.
Ba zan iya yin haka ba. Ba zan iya yin haka ba.
To me zai hana kai ka je?
Ni ba ni da izinin da zan aike ku ina kuna ƙarƙashi na.
Ban ta wannan layi. Ka je kai kaɗai ka ɗebo ƙasar shuri.
To ni bari in gaya muku. Ku kwantar da hankalinku.
Hankalin mu akwai.
Mugu, mugu, mugu shi ya san makwantan mugu. Ni ɗin nan da ka gani akan neman kuɗi ba abin da ba zan yi ma.
To ka je ka yi mana.
Abin da kake ba ka ganin zan iya yi in samu kuɗi. Eh, bata ne kawai ba zan ba. Ba zan ridda ba. Ba zan tsafi ba. Ba za a tsafe ni ba, ba zan tsafi ban Allah yadda akan in samu kuɗi. Kuma ba zan ma kawalci ba, ba zan ma buleti ba dan na samu kuɗi. Amma dan in je in ɗebo ma ƙasar shuri, ni zan je in ɗebo kuna nan kuma zan samu ta.
Duk abin da ka lissafa ba na layin ko ɗaya. Ka gane kuma ɗebo ƙasar shuri ba zan yi ba. Ka je ta kabarin ka ɗebo. Ta bana wancan layi. Na gwammaci in yi wahala ko ta nan da ce ne in yi.
Ka je ka samu, in ka samu ka sa aljihunka.
Ina jin ki. Zan fita kin ɗaya da ni.
Mai gida.
Na'am.
Ka taimaka ka sauka mu in koma gidanmu, ba zan iya ci gaba da zama da kai.
Sabuwa. Me kika ce?
Sauke ba zan iya ci gaba da zama da kai ba.
Sabuwa. Shikenan. Matsalar ki dai na san ta sabuwa. Kuma zan yi maganin ta in Allah da zaki daina jin ta ranki. Kin ji ko ki kwantar da hankalinki. Ni zan yi maganin matsalar sabuwa. Ai rabuwa da ke asara ne sabuwa baki sani ba ne.
Ba zan iya ba. Dan Allah ka sauke mu in koma, ba na so in ci gaba da buɗen ido ina kallon ka a matsayin miji.
Sabuwa. Sabuwa. Kin kalle ni sosai sabuwa.
Na ganka.
Amma kika buɗe baki kika ce in sallame ki.
Dole ce ta sa bani da yadda zan yi.
Shikenan. Sabuwa. Ni da ke maka ɗaura aure ne?
A'a.
Akan titi na ganki na aure ki?
A'a.
Talla aka kamun ke hotunan ki a cikin akwashi?
A'a.
A ina na aure ki?
Gidan iyaye.
A gaban iyayen ki ko? To saboda haka yanzu ki koma wurin iyayen naki insha Allah zan zo sai mu zauna mu magana. Ehe.
Tabbas wannan mata ta ƙi yin haƙuri a gidan mijinta domin ta kasa gane aure bautar Allah ne, bautar Ubangiji ne. Ta zaɓi komawa gidansu Domin kuwa tana ganin neman saki shine mafita.
Lafiya kalau. Ba gajiya. Ya na ganki haka lafiya?
Lafiya kalau, shi ne ya ce min in zo gida.
Kuma kya ke lafiya kalau? Ai ruwa ba ya tsami banza. Me ya faru kuma?
Ba komai, kawai dai ya ce min in zo ne sai ya zo.
Tun ma dai na san an yi rigima, amma kuma yanzu kuma me kuma ya taso hailo?
A'a. Shi ne kawai ya ce min in zo sai ya zo ya same.
Ina ka
Shi fa aure ibada ne ba wasan yara ba. Ta kasa bayyana ainihin abin da ya faru a gidan mijinta.
Wata menene? Me ke damunki?
Allah baba, tun lokacin da baba ta tura ni gidan Malam Idi wai na je na kwana, shikenan da safe duk sai na ji jikina ba daɗi. Gashi ya ja mana abun kunya, ya ja mana abun kunya a gari.
Bayanin da nake gaya miki ba kya ji. Gashi garin cire mata bakin aljani ne ya tura min bakin aljani. Wallahi ba za ta yi ba. Na baki tarbiya ba irin wata ba baki. Amma kawai lokaci guda a watsa mana ruwa. Salamu alaikum. Mara mutunci. Allah ma ba zai karɓi wannan sallamar taka. Ni ne.
Ai irin wannan shigowa ake ke tsaya.
Ni ba zan shigo ba.
Ana yi ba.
Ai kar ta san kar na san me kake. Ƙarya kake.
Ya me faru?
An kashe da wannan yarinya yayi. Ka san rashin mutuncin da kai mu. Kuma ka rasa inda za ka ci mutunci sai a kai. Yalla bai. Wannan shine dan bakin nan eh maki. Ka fara ayan mutane kai ka dirka yarinya ciki ko? Mu je. Shiga da mara karfuka ne?
Intaha.
Sai can kai bayani dalla dalla.
Baka shiga da wallahi.
Intaha. Intaha Mahmud. Intaha Mahmud.
Tabbas cin amana ya fito ƙarara. Gashi yanzu boka ya mata ciki. Shin ya za su yi da wannan ciki?
Kin ga shiru kwana biyu ban zo ba.
Wallahi ni da har na shiga damuwa da na daina.
A'a ba ai bai kamata ki shiga damuwa ba saboda ina kasuwa ne mutane sun min yawa gashi kuma rufan nawa cike ike da jama'a.
Allah sarki.
To kuma ne tunanin in dare ya yi in samu in leƙo to sai in ji na gaji. Kin san jiki da jini.
Haka ne.
Shi yasa baki ganni ba.
Ba damuwa, ni da na zaci wani matsala ne ai har na damu.
Kuma akwai wata magana da nake so in miki. Abin da za mu yi yana da kyau kai istihara a kai don neman zaɓi. Allah ya zaɓa maka abin da zai zama mafi alkhairi a gare ka. To kuma na yi wannan haka kwata-kwata dai ni dai gaba ɗaya abin da na gani a ciki aure na da ke babu alkhairi a cikinsa. Ba zan tsaya ina miki koyan ƙumbiya ƙumbiya ba, na ce ya kamata in zo in sanar da ke, miki fata kuma Allah ya baki miji nagari ya zaɓa miki da wanda ya fi zama mafi alkhairi. Ni ma Allah ya zaɓa mini wanda ya fi zama mafi alkhairi a gare ni. Don haka kin ga tafiya ta.
Ka tsaya, tsaya.
Zan miki.
Me suna yaya?
Na'am baba.
Mijinki ya zo ya min bayani tun daga farkon lamarin har zuwa ƙarshe. Kuma ta fahimta. Kuma zan miki gargaɗi a kai. Kin ga dai tarbiyya na gidan kin same ta. Kuma da idonki kin gani zama da muka yi mahaifiyarki har Allah ya karɓi ranta. Zama da kishiya ba kishiya ba ce, abokiyar zama ce. Kuma in kika wa mijinki biyayya, kishiya ba kuma bace. To, ni a fahimta ta rigima ba taki bace. Haƙuri ki gyara aurenki. Ibadarki, aure ibada ne, zama da ke ne don Allah. Menene fa'ida? Ganin cewa a ce ke ki dawo yanzu a nan gidan mu zauna daga ni sai ke. Ina fa'idar wannan? To zan gaya miki. Kwata da hankalinki. Duk wani abu da yake damunki da wanda kike ji tun daga farkon har zuwa yanzu nan zan miki tafi a ruwa. Cikin yardar Allah ke da kanki zaki mun bayani ki ce ba ki jin komai yanzu. Ya ga miki ko? Ta ko ya ina ce a cikin ki ko ya ba sai kin sha duka ki sha ya ji ci to shikenan insha Allah duk wanda zai faru insha Allah za ki mai da kanki za ki
To baba.
Na gode, insha Allahu zan yi yadda ka ce.
Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Malama Fa'iza. Ai na san zaki mamaki shiga gashi a matsayina na wanda nake shiga gidan nan kai tsaye, yau kuma na ci birki a waje. Maganan ta ƙofar gida ne, gwanda a yi ta gani gaki albashi daga ciki aji in kin shiga. To a kasuwa ne muka yi magana da Alhaji. Alhaji naki, Alhaji na. Kan magana to ana ta magana kan aure, sai yake gaya min cewa ai har kin riga kin gama takaba. Na ce alhamdulillah, Allah ji kan mai rasuwa, shi tsohon mijinki. Tsakanin ni da Alhaji sai muke magana, nake nuna masa gaskiya ne a rayuwa kin yi mun. Ya san maganar manya sai ka dukar da kai, haka yanda ne sai na dukar da kai na, sai na ce to Alhaji ai gani. Sai ya ce a kana son Fa'iza? Sai na ce a Alhaji, wa zai ce baya son jininka? Kin san ba mutum ake so ba, halinsa. Saboda halin Alhaji ai wallahi ba dan ganin inda yake ba. Bari in zo in samu sahalewarki da amincewarki a kanki, amince ki aure ni mu zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan magana da ka zo min da ita. Duk mutumin da ya ce yana son ka, to ai ba muƙiyanka ba ne. Musamman magana da ka zo min da ita, magana ce ba ta wasa. Tunda idan aka ce magana aure, ai ta wuce gaban wasa.
Shi duk ɗan sunna zai so a ce ya auren, shi ma kamar yadda aka haife shi ya haifa. Allah tabbatar man da alkhairi. Allah sa abokiyar zama ta ce. Kuma Allah ya bani ikon yi miki adalci. Kin san abin da ake so ga ma'aurata ba a nan ta nuna miki ina ƙaunar ki, bayan kuma an kwana biyu kin kasance a gidana. Sai kin magana sai ina jin ki ba haka. Mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, zamansa da Nana Aisha. Kyautatawa, har addu'a yake, Allah kai ma Nana Aisha kaza, Allah kai mata kaza, Allah rufa mata asiri, Allah ka ɗaukaka ta, Allah sanya ta aljanna. To mu ma da muke cikin al'ummar su mu rinka ya kasance Allah ka biya ma a Fa'iza buƙatar ta na alkhairi. Ke ma in kin sallah ki ce Allah ya biya min ni ma na buƙatar na alkhairi. To na ji daɗi tun da dai mun samu wannan amincewar, in kin shiga hajiya ma sai ki daɗa mana.
To shikenan, ba ta damuwa.
Yawwa. Dan na san hajiya ko a wani gurin na nemo ita mai shigewa gaba ne, bari kuma tuwo na mai na.
Gaskiya
Ba ba komai. Zan zo nan ba da jimawa ba, su kuma magabata zan turo su ma su sake shiga cikin magana. To na gode.
Da ya kawo da rakawa maganar ɗauri zan je in harbe shi sannan in tsire. Democracy, democracy, people. Democracy, people. An daina bambance-bambancen yare, za mu zama bai ɗaya a ƙasar nan. Kowa da kowa zai ji daɗi. Kowane wata zan ba su 2,000 biyu don ƙaniyar uwa ku. Kuna gane?
Wannan shi ne ƙarshen bokancinsa da kauce hanya da ƙaryayyaki da yake wa al'umma. Yau gashi ya tsinci kansa a cikin wani yanayi na hauka da tsince-tsince da kuma bin mutane. Dama kuma duk mutumin da bai bi
A zaɓe ni a ƙasar nan zan gyara ƙasar nan.
manzon Allah
Kuka je kuka yi wani kuka yi burtakai.
Wannan shi ne ƙarshen
Na ce a zaɓe ni a ƙasar nan aka ƙi zaɓa ta. Sai da na ce a zaɓe ni aka ce ba za a zaɓe ni ba. Sai da na ce a yi gangami a cikin ƙasar nan ku zaɓe ni zan gyara ƙasar nan. Kuka biye biye. Zaɓe ni a majalisa. Idan kuka zaɓe ni a majalisa, idan na ci takara, ba zan muku irin wannan bambance-bambancen ba.
san halin Su ma
Sai zaɓe ya zo ba sannan ku ganni a garinku.
su yi wa
Ba wai sai zaɓe ya zo ba ku ganni a ƙauyenku ina ɓuya ta makwatacciyar tunkiya.
domin su yi
Haka zan yi ba. Kuna zaɓa ta zan muku adalci.
da duk wata sabga dace da Allah dace da
Ai na ce ku zaɓe ni ko? Sai da na ce ku zaɓe ni ko? Aka tsaya aka tsaya ya zaɓa ta. Na gaya muku ku zaɓe ni ba. Ba na gaya muku na ce ku zaɓe ni ba. Ƙasar shuri. Ku kawo min ƙasar shuri. Ai na ce ku zaɓe ni. Ko? Ba na ce ba. Ba na.
To, mijinki ya turo wakilinsa. Magana mun gama, za ki kuma ɗanki. Sai dai ina son ƙara gargaɗinki. Kin gane ko? Ki zama gidan miji. Ki fara duba cewa ke ta samu, ke ce farkon matarsa. Zaman rayuwa ne yanzu idan kika miji ya so matarsa, to a ita ne. Ita take saya, take kuma sayarwa. Biyayya a gurin ƴa mace ga mijinta shine komai. Kin ga? Ina gargaɗin ki. Tun daga yanzu ki sa wani abu a cikin zuciyarki. Kin ga ƙawaye? Kin ga ƙawaye? Akwai ƙawa mai ja mutum ta kai shi ga halaka. Ƙawa ta kirki ita ce baka shawara ta kirki, amma in kina biya ƙawaye da maganganunsu ba za su ƙara miki komai ba banda sharri. Ya zagaya miki ko? Ki riƙe mijinki, iyayensa, duk wani dangi a cikin inda namijinki ne, mace ko namiji. Ki riƙe shi hannu bibbiyu. In kika yi wannan ko ba komai kin tsira, kin samu jin kin gama. Ni ya ga miki ko? Allah ya miki albarka. Sai ka bar ma lafiya. Ki kiyaye. In kin ga wani kuma ya faru kuma ki ga mu da wuri.
Insha Allah. Insha Allah zan kiyaye baba.
Madalla. Madalla.
Wannan shi ake kira dattako kuma uba nagari, wanda idan 'yarsa ta dawo gida a matsayin yaji zai ɗora ta akan hanya ta daidai kuma yi mata nasiha, ya gaya mata me Allah ya ce, me Annabi ya ce, kuma ta tashi ta koma gidan mijinta. Lallai an sauke nauyin shari'a da addini a nan.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Sabuwa. Ganin ki da dukkin wani canja ba yadda na saba ganin ki ba. Na zo aka ce min kina gida. Kar da kishiyar ki ta samu nasara a kanki.
Ba nasara ta samu a kaina ba. Ubangijin da ya halicce mu ne ya nuna mana cewa shi ne mai sa kuma mai hanawa.
Sabuwa, in har dan wannan ne. Ina da wani shahararren malami da yake min aiki, zan kai ki gurin shi. Dan ni wannan kishiyar taki a rayuwata na tsane ta, ba na son zaman ki da ita.
Wannan fa kina magana ne akan abin da ya wuce. Da ni da ke har abada, saboda a baya kin jefa ni cikin hallaka sai Allah ne ya kuɓutar da ni.
Sabuwa, daga taimako sai cibi ya zama ƙari? Ni fa taimakon ki nake son na yi.
Idan dai wannan taimakon naki shi ne, to ba na son shi har abada. Kin ga ki fita a gidan nan ko kuma na yi miki ihun ɓarauniya.
To fa'iza ne ta tsaya ne gashi Allah Allah ta zo mu gama maganan nan.
Har halak.
A ina maganan ki ne na ji kamar kin yi nauyi a cikin gida. Fa'iza, fa'iza, ni kuma ina son in ga kin yi dariya nan sai in ji daɗi a raina. To ya gida, yaya aiki? To madalla. Kin ga dai nan da nan maganan biki kuma daɗa gabatowa yake.
Yauwa, dama ina son in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me ka shirya mana a shagalin bikin nan? Wane mawaƙi za ka ɗauko mana ne mai tashi wanda zai taya mu murnar bikin nan?
Amma ni mamaki ban tunanin wannan maganar zai fito daga baki. Na zaci zaki ce min wasu malamai za ka ɗauko mana wanda za su zo su yi lakca ranar bikin nan namu, wanda za su yi tunasar da mu a yanayin zamantakewar aure, inda kuma ake zaman aure ba don sha'awa ba, don ibada, zama kuma ta raya sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara annabi daraja. Amma sai gashi kin bige da maganan cewa wani mawaƙi zan ɗauko miki ma mai tashe, cikin ma mawaƙan sai na ɗauko miki ma mai tashe, sa'annan kuma a zo a bige da shargalle da kaɗe-kaɗe da rairayi, maimakon a sa malamai su zo su tunasar da mu a zamantakewar aure, a tunasar da mu da abin da Allah ya ce da manzansa kan maganar aure, yadda za a yi mutu kwakwai rai kwakwai, sai kike son a buge kuma da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ai wannan ba tunanin ki ba ne, bai kamata ki gaya min wannan ma magana.
Gaskiya ne, na ji daɗin waɗannan maganganu. Dama na yi haka ni ma don in ji ya kake. Shin kai ma kana cikin harkar 'yan nanayen kiɗan biki ne ko kuwa? To amma dama Na yi tunanin haka daga gare ka. Don haka dama tuntuni san tafiyar mu za ta zo ɗaya. Kuma na gode da ƙara jin waɗannan bayanan daga bakin ka yanzu. Na tabbatar na yi miji.
A kin sa mai fara saboda dalili abin da yasa ina da zafi sannan kuma ina da sanyi. Ai in ma kin yi haka ne don ki bugi ruwan ciki na ki ji me zan ce, to gashi na furta miki kin ji. Ba hakan za a yi ba, abin da na gaya miki yanzu shi za a yi. Malamai za a kira su lecture su tunasar da mu abin da Allah ya ce da manzansa. A yi aure kuma dan ibada ba dan sha'awa bayan wata 2 ko wata 3 a ce an raba ba. Ni so nake ni zamantakewa ta aure ko ni na birne ki ko kike birne ni, wato ma'ana mutu kwakwai rai kwakwai ke, sai dai mutuwa ya raba.
Na ji daɗi ƙwarai da waɗannan bayanan naka, Allah ya mana jawo.
Abin da na bi Rahmatu, yanzu ma sauri nake yi zan je in karɓo kati, ba zan samu daman kawo miki da kaina. Zan aiko yaron nan Ayatul Lahi sai ya kawo miki. Shi dai yana da sauri, ko kuɗin a daidaita sai in bashi sai ya zo ya kawo miki.
Ba damuwa.
Hakan dai za a yi. Da dai tabbata kan wata ƙawa ta ziga kiki sauka daga wannan yarjejeniyar da muka yi da ki. Malamai za a kira su zo su faɗakar, su tunasar da mu yadda ake zamantakewa na aure, wasu su ma su ƙaru.
Da Allah ba aljanin gidan ku yamu ba ne kai?
Wallahi shine, amma ba aljani ba ne ni, bil adama ne ni irin ka.
To wai daman kai mutum ne ka zo a matsayin aljani?
Wa ya gaya ma ana ganin aljani ido da ido?
Saboda haka abin da nake so da ku shine, kun fahimce ni, za mu zo mu harka da ku, ko ba gaskiya ba. Kuma yau rayuwa kana duba ka ga da waye kamata ku yi mu'amala. Kuma yau har abada ba a ce mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kuma na yaba da ku a garin nan, na yaba da ku a mu'amala. Ban taɓa ji an ce kun yi rigima da wani ba, ban taɓa ji an ce kun cuci wani ba. Ko kun taɓa gani an yi rigima da ni? Ko ka taɓa gani yau an wayi gari an ce na yi abun kunya?
Ko kwatance.
To Allah ka raba mu da abun kunya. Allah ya raba mu da talauci. To aunawa ne na ga ya kamata mu mu'amalar business. Nan me kuka gani?
Labule, tulu, ƙwarya.
Sai saurara, idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Za mu zo mu harkar sana'a, saboda haka duk cikinku ba wanda zan takura, ba wanda zan wa dole. Yauwa, kina da matsala?
Ni babban matsala na.
Yauwa.
Gaskiya ci da sha.
Ka je wani zance kuma. Ai ni bari in gaya muku, ku ne ba ku san me take na ba. Sunana take na da an ganni. Eh, kowa ya bi ka zai ci zai sha, riga kuma sai dai ganta a jikina. Take na kenan. A ƙwarai kuwa, ai ba ki da matsala. Kai fa?
Ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Ko ba haka ba ne? Ni dai babban matsala ta ina da rariyar hannu. Duk abin da na samu guduwa yake baya zama.
Ni kuma ina da danƙon hannu. Kana da rariya.
Dan dan ba ne kai?
Abin da ya shigo hannuna a danke yake.
Sai zalla yanzu akan hannuna.
Kwarai ko zan canja muku kamanni. Duk wanda ya zo duk abin da na ce ku ce eh haka ne. Kun gane?
To ina ƴan uwarka?
Ai wannan ƴar uwar tawa ta faɗa rijiya ta haukace ta karye a cinyarta. Kai abin da labarin ba daɗin ji.
A'a.
Ni ma da ya ganni a haka na tuba ne na koma ga Allah. Na ci gaba da istighfari. Ai ƙarshe na ma yi mun kyau a haka.
Ka gani ni ma yanda na Allah ya maida ni. Na gama asirce asirce na da kulumboto na da tsafe tsafe na, yanzu ka gani ba da komai, harkar kasuwar ma ba abin da nake da shi. Duk abubuwa sun bi sun taɓarɓare min, duk na da baibai yanzu ma kaga can na biya ko Allah duk kwararo nake bi ko Allah zai sa in tsinci kuɗi dan je dan sa wani abu a ciki na. Amma dan Allah tun daga ka yunwa nake ji, dan Allah ka taimaka min da ko dan wani abu in je in samu garau garau.
Kwantar da hankalinka. Idan dan wannan ɓangaren ne an wuce wani ɓangaren. Insha Allah ba dai matsala abinci ba.
To na gode Allah.
Ga wannan bayawa.
Allah
ka je ka nemi wani dabaran kai.
Allah ya saka ma da alheri. Na gode, na ji daɗi wallahi. Wallahi na ji daɗi.
Alhamdulillah. Allah ya daɗa ganar da mu.
Amma Na gode fa.
Allah ya sa mu gane. Ba komai, Allah ya ƙara annabi daraja. Gaskiya mutum a rayuwarsa ta duniya ya rasa masu bashi shawara, ya rasa masu gaya ma gaskiya, to rayuwarsa ma kaɗai abin tausayi ne ya tsaya tausaya kansa. Idan mutum bai ji wa'azin malamai ba, bai ji nasiha ba, bai ji shawara ba, to duniya za ta sarrafa mutum fiye da tunani. Allah ya sa mu dace.
Shi bayan abu sai sai kika faɗi. Dan da zuwa. Ka dawo?
Na dawo.
Da zuwa. Kaga awara ce na soya maka ita kuma ta soyi sosai saboda na ga kai kana ƙaunan awara. Gashi to ya raɗau raɗau. Gashi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kin shirya min awara ko kin shirya min makirci? Algunguma.
Munafurci kuma?
Duk wani barbade barbade da kike ta yi, ki ta barbade barbade, yau dai Allah ya tona miki asiri. Shi yasa da na shigo ma na buɗi baki zan yi sallama. Sai na ji bakin kamar an matse. Ashe Allah ya zan ga da abin da zan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin raba da mahaifiyata. Kin raba da ƴan uwanta. Kin raba da abokan arziki. Inna lillahi wa inna tsakanin da ke Allah ya isa. Kawai ki tattara naki naki ki tafi gidanku.
Kana nufin ka sake ni kenan?
Ni ban sake ki ba, amma wallahi sai gemu da gemu sun haɗu. Ki tafi gidanku. Sai gemu da gemu sun haɗu ma za ki dawo, amma wallahi yanzu ki tafi.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka san halin da nake ciki a gidan, in kai min haka ba zan ji daɗi ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Ki daina haɗin da Allah ki cuce ni. Da kin san girman Allah zaki zalunce ni ne? Da kin san girman Allah zaki saki hanyar da Allah ya bi? Wannan hanyar da kika bi hanyar Allah ne? Rayuwar ki ta kare kan boka da mala. Kin je kin ɗauki barbaɗe barbaɗe, ni ne girki, ni ne wanke wanke. Inna lillahi wa inna ilaihi hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki tashi ba. Ina magana kina zaune.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka kalli wannan shiri wanda muka yi wa laƙabi da Bokaye. Shiri ne wanda yake nuni ga illar bin bokaye da kuma illar bijirewa iyaye da kuma illar barin Allah da saɓawa mahalicci. Shiri ne wanda yake nuna mana cewa duk lokacin da muka bar Allah muka rungumi bokaye a matsayin waɗanda su ne za su biya mana buƙatar mu, to lallai mun shiga hanyar da ba ta daidai ba. Sannan kuma shi wannan bokanci fa da kuke gani a zahiri, kun gani a wannan shiri, fiye da rabinsa ƙarya ne, amma kuma a haka za ka ga mutane musamman mata ba su yi imani da komai ba fiye da kalmar da boka zai faɗa musu, fiye da kalmar da boka zai faɗa musu a koda yaushe. Ita ce allon rantsuwarsu, ita ce magana da za su yi amfani da ita. Kun ga yadda bokaye ke amfani da yaddar da aka yi musu sukan ɓata mata su ta lalata da su, kamar yadda wannan kasurgumin boka ya ɓata wannan yarinyar wacce mahaifiyarta da hannunta ta kawo ta wajensa domin neman mata magani saboda ta ƙi aure. Ya kamata iyaye ku gane cewa shi fa jinkirin aure ba yana nufin cewa yarinya ta ƙi auruwa ba ne, domin duk lokacin da lokacinta ya yi, to insha Allahu mijinta zai zo ya riske ta inda take. Wani lokacin wajen tunani da tunanin cewa ko miji ya ƙi zuwa ne ko ya tafi, sai ku je ku kai 'ya'yanku ga halaka, kuma ku halaka, kuma su ma su halaka, ƙarshe kuma ba su samu mijin ba. Wannan babban abin takaici ne a ce an kai yarinya har ya kai ga an mata ciki. To a nan za mu ƙara ilmantuwa da sanin hanyoyi da dabaru da bokaye ke amfani da shi wajen yaudaran mu da karɓe mana kuɗi, suna yin dina, suna yin rayuwarsu cikin jin daɗi da kuma wannan ƙarshe su ma saboda sun bar Allah, sun yaudari jama'a, sun saka mutane a masifa, sun sa mutane sun shiga hali na ni'yasu, su kansu ƙarshensu baya yin kyau. Ku duba yadda wannan boka shi ma ga yadda ƙarshensa yayi, ya zama mahaukaci, ya zama yana tsince-tsince. Fatanmu dai idan ku kalli wannan shirye-shiryen namu, ku yi mana comment da ra'ayinku da irin abin da kuka fahimta da kuma irin ilimin da Wannan shiri ya baku da kuma nishaɗantar da ku da yi. Muna yi muku waɗannan fina-finai ne domin faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa, domin duk wanda ya kalli wannan shiri, na san ba sai ka gaya masa abin da zai yi a nan gaba ba, zai kiyaye da bibiyar wajen bokaye, zai rungumi addu'a da bin Allah da salloli da nafilfili domin samun biyan buƙata a wajen mahalicci. Ku ci gaba da biyo wannan tasha tamu mai suna Hausa Cinema Plus, domin farin cikin ku shine farin cikin mu. Mun gode. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.